A yanzu yanzu Amurka, Turkiyya, Isra'ila na shirin yin wata haɗakar runduna ta haɗin gwiwa domin nemo sassan jikkunan waɗanda aka kashe na daga fursunonin ƙasar Isra'ila a cikin yankunan zirin Gaza. Tun a farko dai, ƙungiyar Hamas a cikin shirin tsagaita wuta ta an gabatar mata da cewa za ta saki dukkanin fursunonin da aka amince da sakin su, mutum 20 rayayyu tare da gawarwaki mutum 27 a cikin awa 72 na daga sanya hannu a cikin yarjejeniyar ta tsagaita wuta. Sai da ƙungiyar ta Hamas ta ba da buƙatar ta a matsayin wani hanzari akan tana buƙatar a ƙara mata adadin wata guda domin tabbatar da ta zaƙulo waɗanda suka kasance sun zama gawa a cikin fursunonin da ƙasar Isra'ila. Kasancewar ta ayyana cewa a cikin guraren da take tsare da fursunonin, ƙasar Isra'ila ta kai hare-hare akan gurare wani guraren sun rurrushe, kuma a tabbatin cewa waɗannan fursunoni suna ƙasan ɓaraguzan gine-gine wanda neman su zai kasance abu ne mai matuƙar wahala ga ƙungiyar ta samar da shi cikin awanni 72 kamar yadda yarjejeniyar ta tanada. To sai dai yanzu yanzu da safiyar wannan rana ta Alhamis, ƙasar Turkiyya ta fitar da sanarwar cewa za ta shiga cikin ayarin rundunar da ake yunƙurin kafawa a yanzu yanzu daga ƙasar Amurka, Isra'ila, Qatar da kuma Masar domin tabbatar da cewa an yi aiki tare wurin nemo gawarwakin waɗanda suka rasa rayukansu daga cikin fursunonin ƙasar ta Isra'ila wanda Hamas ta ayyana cewa suna ƙasan ɓaraguzan gine-gine. Gawarwakin da har kawo zuwa wannan lokaci babu wanda ya san inda suke, kamar yadda wani babban jami'i a ƙasar Turkiyya ya shaidawa kafar watsa labarai. An bayyana cewa wannan runduna da za a kafa tsakanin ƙasar Amurka, Isra'ila, Qatar da kuma Turkiyya za ta mayar da hankali ne gurin tabbatar da an cika yarjejeniyar sharaɗin tsagaita wuta cikin mutunci da mutunta ɗan adam, inda ta bayyana cewa maudu'inta shine tabbatar da cewa ta zaƙulo gawarwakin fursunonin ƙasar Isra'ila wanda Hamas ta tabbatar da cewa sun mutu kuma gawakin sun ɓuya a cikin ɓaraguzan gine-gine sakamakon hare-haren ƙasar Isra'ila a cikin yankunan na zirin Gaza. An bayyana cewa rundunar za ta yi aiki iyakar ƙoƙarinta domin tabbatar da cewa ta zaƙulo gawarwakin tare da dawo da su asalin gurin magabatansu, ma'ana asalin guraren ahalinsu, wanda wannan ƙuduri ya yi matuƙar tada hargitsi a cikin zauren tattaunawar. Masu shiga tsakani, musamman ƙasar Amurka, Qatar da Masar, sun bayyana kafa kwamitoci masu matuƙar garanti, ma'ana masu matuƙar tabbaci, domin a samu musayar tsaro da kuma bayanan sirri wanda za a dinga watsawa tsakanin tarayyar ƙasashen a lokacin da ake ci gaba da neman gawarwakin waɗanda suka makale a cikin ɓaraguzai na daga waɗanda aka garkuwa da su na ƙasar Isra'ila. Waɗanda suka rasa ahalinsu a cikin yaƙin sun yi kira da cewa wannan rundunar kai ɗauki ta kasance mai mutunta muradai tare da kuma ta kasance cikin gaggawa wurin aiwatarwa domin tabbatar da cewa an samu nasarar zaƙulo dukkanin waɗanda suka makale a cikin ɓaraguzai domin dawo da su ga ahalinsu domin a musu jana'iza cikin tausayi da kuma mutuntawa. A ɓangare guda, ƙasashen duniya ke sanya idanu akan yadda wannan abu zai kasance.